Ɗaruruwan mazauna garuruwan Magazi da Marki a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara sun tsere daga gidajensu sakamakon har-haren 'yan bindiga da ke kaiwa. Mazauna yankunan sun shaida manema labarai cewa Magazi ɗaya daga cikin manyan unguwannin Tsafe ba kowa. A cewar majiyoyin, sun gaji da hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa mutane, sun fara barin garin a yammacin ranar Alhamis zuwa safiyar Juma'a, kusan kowa ya gudu a cikin garin. Hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tsafe ya fi yawa fiye da yadda ake yawan kai hare-hare a wasu jihohin Zamfara da ke fama da matsalar rashin tsaro. 'Yan bindiga da ke aiki a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan sun kashe dubban mutane tare da jikkata wasu fiye da haka. Suna korar ƙauyuka da filayen noma da satar dabbobi, suna sanya haraji akan al'ummomi kafin su yi noma ko kuma su kashe waɗanda suka yi aiki ko kuma aka sace su. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙetare. Wata kota a ƙasar Finland ta wanke wani kwamandan 'yan tawaye da laifin fyaɗe, kisan gilla da ɗaukar ƙananan yara aikin soja a lokacin yaƙin basasan Liberia. Kotun ta ce babu isasshiyar hujjar da za a hukunta Gabriel Massaquoi. Gabriel Massaquoi mai shekaru 52 ɗan ƙasar Saliyo ne kuma babban mamba ne a wata fitacciyar ƙungiyar 'yan tawaye da ta yaƙi a makwabciyar Liberia daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003. Ya kuma Finland a shekarar 2008 kuma an kama shi shekaru biyun da suka wuce. Massaquoi malamin makaranta ne a lokacin da aka fara yaƙin basasar Saliyo a shekarar 1991. Ya shiga ƙungiyar cikin sauri, ya zama kakakin ƙungiyar da ta yi ƙaurin suna wajen aikata munanan laifuka kamar sata sassan jikin fararen hula da kisan kai da fyaɗe. Amma sai dai ya ba da shaida ga kotun musamman ta Saliyo mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa domin binciken laifukan yaƙi da aikatawa a wannan rikicin. Ƙarshen labaran duniya kenan, sai dai kafin na yi sallama da ku gabi.
Ba wanda za mu kai shi don siyasa, kuma ba wanda za mu yadda ya shigo ya taka mana doka shi ma don siyasa. Abu biyu ne. Na farko, wani shi dama yana siyasa sai ke gani to bari ya shiga bargon siyasa domin ya taka doka. Mai bayan da za a yi kawai a zo a ce an kama ka, an je an maka ba tare da kai laifi ba, babu. Sai dai idan mutum ya ce shi a'a ko kuma shi ya fi ƙarfin doka, to dole ko doka ta tsaya ta yi aiki a kansa. Shi wani ma fa ya ƙi yadda ma da cewa ai hukumar ma hukuma ce, don haka zai yi gaban kansa. In ko kai gaban kanka, dole ko a gaban nan naka a taka maka birki domin a tabbatar maka da cewa akwai doka. Akwai ƙalubale, wasu abokanka ne, wasu suna gaba da kai, wasu kuma suna ƙasa da kai. To wani wanda yake ganin sama da kai wane bai isa ba a cikin wasu a irin tunaninsu, ba zan ce gaba ɗaya ba, bai isa ba, don haka shine zai zama ya shugabance ni, ko shi zan bi, in na bi ai kamar na bi shi, alhali yana ƙasa da ni. Sannan akwai wanda shi kuma abokinka ne, ai ni kawai zan ci kare na ba babbaka. To mu ba a cin karen ma da balantana a ci shi da babbaka ko ba babbaka. Don haka suna ganin doka ko wani abu babu. Sannan wasu kuma wanda suke ƙasa za su iya ganin cewa ai mu ma bari mu yi ko mu taya wa'yancan rukunin guda biyu. To don haka ƙalubale ne babba. Alhamdulillahi, da abubuwan da muka yi muna kyakkyawan zato kuma muna kyautata wato al'amarin cewa mun yi ne bisa gwadabe na tsarin doka da oda domin zamanta ake. Shine abin da ya bambanta tsakanin dabba da mutum. Ba ni da wani matsala tsakanina da Adamu. Adamu ƙanina ne kuma ina da kyakkyawar alaƙa da shi. Ba shi kaɗai ba ma, duk wanda yake sana'ar fim, yake masana'antar fim, Allah ya kai mu wani matsayi da dole mu rungumi kowa, mu riƙe kowa, mu tafi da shi. Wanda bai gane ba ba, wanda ba su gane ba yanzu ma sun gane, kusan da su ake tafiyar baki ɗaya. Ba wani wanda ni na tsana. Ina da kyakkyawar alaƙa da Adamu, kuma Adamu har kira na yana yi, muna yin shawarwari da shi. Don haka zancen babu tsana, ba wanda za mu tsana sai wanda ya ƙi yadda ya bi doka. Kuma kamar yadda aka tabbatar lokacin da ake ta wa'annan abubuwa ɗin, wasu an je an ba su wasu abubuwan abebai, amma daga baya ai duniya ta gani yadda ya yadda kuma ya karɓi dukkanin tsarin na doka da shauransu. Dokokin nan ba Afakallahu ne ya tsara su ba, dokoki ne da aka yi su kusan shekara 20. Babu wani wanda ni Afakallahu da nake da Wani tunanin cewa Allah ya ɗaga shi ya kai shi wani matsayi nake so in dan kwafar da wannan matsayin nasa, a'a, sai dai shi idan kuma ya ƙi yadda ya girmama ko ya mutunta mutanen jihar Kano bisa ƙara dokarsu ta addininsu da al'adunsu. Muna magana ne akan Kano. Kano shine huruminmu, kuma ita ce abin da Allah ya ɗora mana, kuma ita ce abin da Allah zai tambaye mu akan ta. Don haka zancen cewa muka duk wanda yake ta'ammuli da Kano, yake sana'a a Kano, sannan yake da rijista da hukumar tace fina-finai a jihar Kano, ba zai saka fim ba, ba zai yi fim ya ɗora akan YouTube ba sai ya kawo mun tace. Matukar fim ɗin nan zai zagaya kasuwanninmu, matuƙar fim ɗin nan zai zagaya sinimominmu, matuƙar fim ɗin nan zai yawo cikin 'yan downloading da suke ɗauke wannan fina-finan. Ko da ba a Kano, ai in zaka ci kasuwar Kano dole ne ka kawo mana. Ma'ana wanda yake da rijista ya yarda ya mu'amala, amma kana Kaduna ko kana Zaria ko kana wani waje da baka da abin nan, mu akwai abin da ai ta hukuma take iya yi, akwai abin da kuma sai su ma iyaye sun shigo ciki wajen kyautata tarbiyyar iyalinsu da shauransu. Misali, ba zan je gidanka ba in ga me kake kallo a cikin gidanka, ba zan je gidanka ba ko wayarka in ga me wayarka take ciki, amma ni na iya abin da Allah ya ɗora min na cewa in ga wannan kasuwanci da ake yi na sai da wannan fina-finan a zahiri da Allah ya ɗora mana mun yi tsaya mun yi shi. Wannan shine abin nan ɗin. Amma a ce za mu zo za a ce ai wani ma da ya tashi ya yi rubutu cewa sai ka je ka tace fina-finan da ake a America, sai ka je ka bar da to rashin ka san fahimta fuska, wanda yanda ka fahimci abu haka zaka abin nan ɗinsa. To bayan da zaka yi dole ka ƙyale mutane da uzurinsu. Amma alhamdulillahi duk wannan fina-finan da ake yi a series yanzu da sauransu za ga suna kawowa kuma ana tacewa, duk ba don wani abu ba ne, domin a kyautata tarbiyyar mutane. Kuma mu muna wa Allah godiya, mun yi abin da za mu iya yi, kuma muna neman Allah ya fi mu yabawa akan abin da muka yi. Babu wani mataki ni da nake gani, saboda ai ba mataki ba ne da kake yi domin ka kullata ko kuma dama ka ɗana wani kulli da kake tunani ko kuma ana baka umarni yi kaza domin kai kaza. Abu ne na ƙa'idoji, gashi wanda ya karya ƙa'ida ga abin da ƙa'ida ta ce a yi. Da haka ba zancen in komai matsayinsa, duk wanda ya san ni ya san yadda ake mu'amala da ni da shauransu, kowaye duk matsayinka, duk girmanka, duk wani abin da Allah ya baka, ba na rigima da ɗaukaka da abin da Allah ya baka, amma za mu yi rigima idan har ka ce ka rena wannan doka ba za ka bi ta ba. Shi yasa za ka ji mun sa kafa wando ɗaya da su, mun hau sama da su, mun dawo daga ƙarshe sun zo sun fahimci abin da muka yi da su ɗin nan gaba ɗaya abu ne na cewa ya kamata su zo mu tafi tare da su. Gaskiya ni ban taɓa nadamar wani hukunci ko wani mataki da na ɗauka ba, saboda a iya fahimtata da iya wato imanina da abin da nake kai cewa duk abubuwan da muka yi mun yi abu ne bisa tsarin doka, saboda ba wanda muke kamawa ni in zauna a matsayina na babban sakatare na hukumar in ce kawai wane a tafi a kulle shi. A'a, duk abin da ka yi za mu tattara abin da ka yi ne, za mu ɗauka mu kai kotu. Kotun nan da muke kaiwa ba wanda yake zuwa kotu shi kaɗai tsagiragensa, zai tafi da lauyoyinsa. A can idan kotu ta ga cewa abin da hukumar nan take tuhuma a kai na cewa wannan abu da aka yi abin nan ya sauɗe wa hanya, ya saba da kundin wannan doka ta wannan hukuma, kotu ta hukunci. Idan kotu ta ga a'a wannan abun ma ba mu da hurumi, kotu ta sallami mutum. Wannan don haka babu wani abu da muke tunani a iya tunaninmu da imanin da muka yi da akan abin da wannan tsawon lokaci da muka yi kusan shekara 7 da wani abu muke kan wannan mulki, muke kan wannan jagoranci, muke gani.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.